Dole ne mu faɗi abin da ke damun al'umma, sai dai a kore mu a jam'iyyar APC, in ji Ali Ndume. Da Majalisar Dattawan Najeriya mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya ce ba zai daina faɗin gaskiya ba, ko yana APC ko baya APC, idan jam'iyyar ta ga dama ta kore shi. Sanata Ndume ya faɗi haka ne bayan rahotanni sun ce jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta gargaɗe shi kan wasu kalaman da ya furta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, maganar da APC ɗin ta musanta. BBC Hausa ta rawaito cewa ƙurar ta taso ne bisa shawarar da Ndume ya bayar ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yayi kaffa kaffa da nuna amincewar da ake ta yi masa tun a yanzu game da zaɓen 2027.
Da ɗaya da aka ware don hadaya mu alhazan jihar Kebbi. An yi sadaka da duk sauran 2,000 da wani abu. Ya ce a soyo mu alhazan jihar Kebbi rago 1,000 a kawo musu. Kabiru, yanzu haka alhazan jihar Kebbi bayan kuɗinsu na goron sallah, ko wani alhajin jihar Kebbi yana da leda bage ta soyayyen nama ya aje ɗaki ne, ga lemu mai sanyi, ga ruwa mai sanyi, Kabiru.
Sanin kowa ne an sha ji da gani har an gane idan aka ce an kammala ibada a ƙasa mai tsarki, wasu alhazan kan rubta damuwa saboda ƙarewar guziri, a yi ta birari da raki ana rarrage fa a cikin rayuwa. To amma fa irin wannan ko a tatsuniya ba taɓa ji ga alhazan jihar Kebbi ba, domin dai duk irin wannan ƙaurare na neman ai ƙaura, ƙauren Gwandu ya yi ƙoƙari. Kaga dai da fara an ba su kuɗin hadaya rayayyun raguna masu rai da lafiya. Haka aka ɗebi wasu raguna aka yi musu jajakuwar suya a marau. Kowanne alhaji ɗan jihar Kebbi aka yi masa katin ƙunshi tafi da gidanka, da ya motsa ya dumbuza ya afa a baka. Gefe ga sassan lemo mai farar kankara ya ɗaga ya kora a cikin rayuwa. Kuma da ya ce ƙyas za a ce me ya faru. Haka dai ake ririta su tamkar kwai tsakiyar duwatsu, duka dai ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Kauran Gwandu. Kuma wannan al'amari aka waye gari daga baya an zo an ƙara musu kuɗaɗe. Ko da yake abin mamaki yanzu haka wasu 'yan aɗebi ruwa tsinke guga sun tashi haikan suna cewa hango mai girma gwamna da alhazan jihar Kebbi a ƙasa mai tsarki. Ba shakka wannan al'amari ya saba ka'ida domin ba a saba ji da gani ba. Hakan ta sa daga can ƙasa mai tsarki Honorable Bashir Isa Yariman Mera, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, ya yi sammako ya sako da sako cewa tsakaninsa da gwamna sai dai addu'a. Domin dai babu shakka yau alhazan jihar Kebbi gatan da dan Najeriya babu kamar sa. Da haka ya ce masu sharri su ja su jira, da sani kekensu zai koma kwama.
Kabiru, mun zo ne saboda mu ƙarawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga alhazanmu na Najeriya da na jihar Kebbi da alhazan duniya baki ɗaya. Kowa ya gani shekaran jiya an yi hawan Arfa kuma an koma lafiya, kuma an zo an yi duk abin da ya kamata. Alhazan jihar Kebbi sun ƙara aikin hajji lahiya lau cikin ƙoshin lafiya da walwala da jin daɗi. Kabiru, turan da Allah ya kaddari aka ɗauko alhazan jihar Kebbi daga Najeriya aka shigo da su birnin Madina, alhazan Kebbi suna cikin walwala da farin ciki. Kabiru, muna da alhazai 3,871. Kuma duka alhazan nan suna nan cikin ƙoshin lafiya. Tun daga Madina muna biye da abinmu, kamar da na faɗa ma can a baya, gwamnan jihar Kebbi ya raba ihrami ga dukkan alhazai kyauta, ba sai an sai ihrami ba. Gwamnan jihar Kebbi ya ba da motoci manya-manya, Kabiru, wanda kamfanin motoci ma na Madina sai da ya karrama gwamna saboda ɗaukar alhazan jihar Kebbi zuwa ziyara wuri-wuri. Bayan an ƙare an taru an shigo birnin Makka, Kabiru, duk alhazan Najeriya babu alhazan da a kusa ga harami kawa alhazan jihar Kebbi. Kabiru, ba Najeriya ba, duk inda za ka ga baƙar fata ya hito a duniya baya ga alhazan jihar Kebbi yake fitowa. Muna gab da masallacin harami, Kabiru.
Kalubale da kuke fuskanta tun bayan fice wani faifan bidiyo, alhazai suna jinjina ga mai girma gwamna, wasu na kallon cewa kamar wannan abu bai dace ba, ko kana da abin cewa?
Alhamdulillah, Kabiru, alhazai ba alhazai ba, yau mutum dan adam duk wanda Allah ya wa ni'ima, Allah ya kaddari ya yi maka ni'ima ka gode, ƙara maka zai yi. Ina bisa faɗa ma ga ni'imomi da kyautatawa da gwamnan jihar Kebbi yawa alhazai tun daga Madina, da raba musu ihrami, da ɗauke musu kuɗin hadaya da muka zo nan Makka, da kyakkyawan abinci, da samun gidaje da ƙwarai kusa ga harami. Allah subhanahu wata'ala ya kaddari mun yi hawan Arfa ranar Juma'a, Kabiru. Bayan an yi hawan Arfa ranar Juma'a, gwamnan jihar Kebbi ya hau Arfa tare da alhazai ne, ya hau Arfa cikin alhazai ne, ba a keɓe mai wani ɗan tanti haka ko wani ɗan ɗaki haka ko wani ɗan wuri daban a ce gwamna ne. Gwamnan jihar Kebbi cikin rumfuna rumfuna na alhazan jihar Kebbi.
Inda akwai rumfar da adda mutum 400, akwai inda adda 500, akwai inda adda 400, akwai inda adda 370. Gwamnan jihar Kebbi yana cikin alhazai na 3,871, tare da su ya yi ni, tare aka yi addu'o'i, tare aka yi tanti tanti ne, yana cikin tanti ɗaya, tantin ga ɗaya, Kabiru, yana ɗauke da alhazai 370, kuma gwamna yana cikin 370 ɗin ga. Sannan ga wasu gaba, ga wasu baya. Kabiru, saboda jin daɗi da huɗubar da malamai ke yi da addu'o'in da ake wa gwamna da alhazan jihar Kebbi ke yi mai, kuma suka nemi su taho su yi godiya ga gwamnan jihar Kebbi, domin a tarayyar Najeriya shi ɗaya a gwamnan da ya biya mu alhazai ne kuɗin hadaya, Kabiru. Kuma gwamnan jihar Kebbi ya aminta da alhazai su taho su ƙara godiya, a gode ma Allah, a ci gaba da addu'o'i ma Najeriya da jihar Kebbi. Kuma gwamnan jihar Kebbi da ya taho, alhazai suka hito suka yi fitar faran dango suka tarbe shi nan wurin, ga hili ya fito, bai mace su isko shi ba. Ya yi godiya ga alhazai bisa ga addu'o'i da suke wa ƙasa, ya yi godiya ga alhazai bisa ga addu'o'i da suke wa jihar Kebbi. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ce bayan duk hidimomin da ya yi musu, ya yi ne saboda Allah, saboda kyauta mu addinin Allah, kuma zai ƙara gode musu, zai ƙara kyautata musu saboda godiya da suka yi bisa ga ni'imomin da Allah ya musu. Domin Allah subhanahu wata'ala, Kabiru, in yayi ma ni'ima za a gode mai. Gwamnan jihar Kebbi ya buɗe baki ya ce shi gwamnan jihar Kebbi bayan ya biya musu hadaya riyal 500 500 su 3,871, ya sake ba kowane alhaji na jihar Kebbi riyal 200 Saudi riyal domin goron sallah. Matan gwamna suka ba da riyal 100 100. Tsohon minista, tsohon gwamnan jihar Kebbi ya ba da riyal 100 100. Tsohon gwamna Sa'idu Ɗakin Gari ya ba da, Dr. Tunga ya ba da, Honorable Kawoje ya ba da, Sanata Yahaya Abdullahi. Kabiru, ba ni iya kyarga ma adadin mutanen da suka ba da gudunmawa saboda ni su ƙara ruwa ma gwamnatin mai girma gwamna, su ƙara kyautata mu alhazai saboda karamci da kuma walwalar da suka samu su ci gaba da samunta. Babu alhajin jihar Kebbi, Kabiru, wanda ya bar hilin Arfa ba tare da ya samu goron sallah ga gwamnatin jihar Kebbi da mukarabban gwamnati da ire-irenmu riyal 800 zuwa 1,000. Kabiru, mutane ne waɗanda ba su da tunani, mutane ne waɗanda ba su iya yin abun da ake yi, kuma babu inda gwamnan jihar Kebbi ya yi maganar siyasa. In kuma ka ita ce a siyasa, ya yi kabbara, mun yi kabbara, kuma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana. Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana haji na 2026, domin an yi na 2024 baya, duk Najeriya babu jihar da ta yi abin da jihar Kebbi ta yi. An yi na 2025, ga ta muna cikin ta yanzu haka, muna cikin Makkatul Mukarrama. An yi shekaran jiya ranar hawan Arfa, babu gwamnan da ya yi abin da gwamnan jihar Kebbi ya yi, babu tawagar gwamnatin da ta yi abin da tawagar gwamnatin jihar Kebbi ta yi. Don haka idan kyautata mu al'umma da kake mulka, idan kyautata mu al'ummar da kake mulka, ko gida ko waje, ko Saudiya ko Najeriya, shine siyasa, gwamnan jihar Kebbi ba zai bar taimaka ma al'umma ba, gwamnan jihar Kebbi ba zai bari yi don Allah ba. Kuma kawawwa da ya faɗa, in Allah ya kai mu 2026 za a ƙara musu bisa ga karamcin da aka yi musu. Ai mun yi 2024, lokacin da muka yi 2024 akwai waɗanda aka tare da mu, waɗanda muke tunanin su suka zuga waɗanga maganganun, suna tsaye aka yi waɗanga abubuwan, suna tsaye muka ba da gudunmawa a 20 hajjin 2024, amma ba su hito suka kalubalanci maganar ba. Sai yanzu ga muke tunani, muke zargin tun da ba a tafiya tare da su, kuma ba su muka tsaya tsaye Arfa ba, kuma sun taho suna nan suna cikin Saudi Arabia, suna cikin birnin Makka, kwandala ba su ba alhazan jihar Kebbi ba, amma kuma ya buƙata a gare su ga al'ummar jihar Kebbi. To mu muna yi don Allah, ko babu barin yi don Allah. Kabiru, gwamnan jihar Kebbi duk abin da yi don Allah yi, kuma Allah na tare da shi. Kuma in kyautata mu alhazai a ƙasar Saudiya da tarayyar Najeriya shi a siyasa, gwamnan jihar Kebbi bai barin kyautata mu alhazai nan. Kabiru, ai Saudiya ba ƙasar mu ta ba. Sannan hukumar Saudiya in aka yi musu siyasa ko aka yi musu wani abu wanda su saba ma shari'a, ai ba sai an ce an yi ba, su kai kawai su bayyana ma duniya an yi. Abinda Saudiya ke son a yi shine an ka yi: jinƙai, tausayi, taimako, zikiri, kabbara ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma babu wanda ya isa hana mu mu yi, domin hilan Arfa muka zo.
Kuma an ka kyauta mutane. Kuma Kabiru, har da wanda bai zo ranar Arfa ba, ana buƙatar ranar Arfa ka yi azumi, ka yawaita sadaka, ka yawaita kyauta, Kabiru, don mutane na daƙiƙai, jahilai, marasa hankali, marasa tunani, waɗanda duniya a gaban su. Kabiru, gwamnan jihar Kebbi ya zo ya kyauta ma al'umma ɗai, har mu da an magoya baya mun ƙara kyautatawa. Allah subhanahu wata'ala ƙarawa gwamnan jihar Kebbi jagora, kuma Allah ya ƙara da hannaye ne. Kuma Kabiru, duk mai magana ya yi magana, tunda abin da gwamnan jihar Kebbi ya yi bai saba ma shari'a ba. Abin da gwamnan jihar Kebbi ya yi, Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi shi ranar Arfa. Allah ya ce a yi azumi, a yi sadaka, a kyautata ma mabukata. Kuma Kabiru, ko gobe ko jibi gwamnan jihar Kebbi ya shigo aikin haji, in muna da rai da lahiya, za a kyautata mu alhazan jihar Kebbi. Kabiru, wallahi summa tallahi, duk tarayyar Najeriya babu wanda ya yi abin da gwamnan jihar Kebbi ya wurin kyautata mu alhazai. Kabiru, ka san bayan kuɗin hadaya da nake biya maka, duk waɗanga kuɗaɗen, kuma gwamnan jihar Kebbi ya sake keɓe wasu kuɗi, raguna 3,871 da aka ware don hadaya mu alhazan jihar Kebbi. An yi sadaka da duk sauran 2,000 da wani abu. Yace a soyo mu alhazan jihar Kebbi rago 1,000 a kawo musu. Kabiru, yanzu haka alhazan jihar Kebbi, bayan kuɗin su na goron sallah, ko wani alhajin jihar Kebbi yana da leda bage ta soyayyen nama ya aje ɗaki ne, ga lemu mai sanyi, ga ruwa mai sanyi. Kabiru, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kyautata mu alhazan jihar Kebbi, Allah ya kyautata masa. Su kuma muna kira ga kafafen sadarwa na zamani da waɗanda aka zuga da waɗanda ba su saura suna ɗaukar labari na ƙarya suna yaɗawa, to su zambin labari sai sun kai ƙarshen shi. Kabiru, babu inda aka yi maganar siyasa a filin Arfa. Kabbara aka yi, aka ƙasƙantar da kai ga Allah, kuma aka yi abin da Allah ya ce a kyautata, a yi sadaka, a tausaya, kuma an yi. Domin Kabiru, kana gani saba tahowa Saudiya, wadda Larabawa ranar Arfa suke gasa raguna, suke gasa kaji, suke fidda abinci, suna ba da karama saboda Allah. To don gwamnan jihar Kebbi ya je ya fidda makudan kuɗi ya alhazai ne ya ɗaya wanda babu wanda ya yi, kuma ya shigo cikin alhazai ne nan ya yi ni tare muka yi ni, Kabiru, kuma an taru an wa Allah godiya. Kabiru, addu'a ga ƙasa ko addu'a ga gwamnan jihar Kebbi ko shi alhajin jihar Kebbi da ya ji daɗi, ya ji daɗi, Allah ya ba shi Ƙauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, ya zo hilin Arfa ya yi addu'a, ya ce Allah ka kare min gwamna na, Allah ka tsare min gwamna na, Allah ya ɗaga darajar gwamna na, Allah ka maimaita ma gwamna na karo na biyu. Addu'a lahita hilin Arfa, Kabiru? Kai nake tambaya, addu'a lahita, Kabiru?
A'a.
Kebbi, Kabiru, sun yi addu'a duk abin da ake yi a yi. Su ga Allah suka nema, kuma da Allah suka nemi Allah ya kare Ƙauran Gwandu, Allah ya ƙara mutuncinsa, Allah ya tsara darajarsa, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kuma alhazan jihar Kebbi sun yi wannan addu'a, kuma ko gobe suna addu'a. Don haka don alhaji ya yi addu'a ba laifi ba ne, mai kyautata ma ne ake yi. Ai Kabiru, ni kai na gane nan duk ni buɗe baki kamin in ce komi, gode ma Allah nake yi da ya ba mu Ƙauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Sakona na ƙarshe shine zuwa ga ya adawa waɗanda suka fita, suke hita APC ko suke batun hita APC saboda wasu dalilan su na rashin mutunci, na rashin gode ma Allah. Mutumin da bai mallaki naira miliyan 1 ba kamin ya shiga APC, Allah ya yi masa sutura, ya yi masa tago, ya yi masa wando, ya yi masa riga, ya raya shi, ya ɗaga darajar gidan shi, ya ɗaga darajar 'ya'ya ne, bayan mata ne da 'ya'ya ne, bai san komi ba, bai san kowa ba. Yau shine adan yana soki burutsu ga bawan Allah da ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane, kuma ya ɗauki al'umman jihar Kebbi nashi. Don haka Kabiru, na ƙalubalanci duk wanda ya ce an siyasantar da ko an yi siyasa ranar Arfa. Na ƙalubalance shi a fito a nuna muna faifan bidiyo na nan yana yawo, to a nuna muna inda gwamna ya ce ya yi maganar siyasa. Gwamna abin da ya ce a ƙasa addu'a, ko kuma a ƙasa addu'a da jihar Kebbi addu'a laifi ne. Kabiru, gashi nan ka saka. Don haka muna kira da babban murya ga masu irin waɗannan abun, don Allah su dai 'yan jarida masu kafafen sada labarai su zanka bincike ko an kawo musu labari. Su kuma waɗanda ke ingiza wanga abun su bari haɗin suna gwada ƙwaƙwara hujja. Don haka ba za mu lamunta ba, Kabiru, ban ko so in yi magana ba, ganin ni babu dalilin da ba ni magana, Kabiru, don gabana an kai abun ga ni kaina na ba da gudunmawa, kuma kaɗan daga cikin alherin da nake samu ga mai girma gwamna Jihar Kebbi. In ga yayi ni ma ni yaya ta alheri ma, Kabiru, alheri ne, domin yanzu da gwamnan jihar Kebbi ya je, ai ga 'yan ƙwarorin gwamnoni nan suna zuwa gidajen alhazansu suna ba su gudunmawa. Ko jiya na ga gwamnan ku na Kano, Abba Kabir Yusuf, ya je, da ga gwamnan Katsina ya je, da ga na Zamfara ya je. Shin Kabiru, inda gwamnan jihar Kebbi bai je wa gaba ana ma kokoya? Don haka suna nan suna kokoya da abun alheri. Dama gwamnan jihar Kebbi kokoya ake yi da shi. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kebbi da a ci gaba da ƙasa addu'a, a ci gaba da gwamna addu'a. Kuma alhazai da suka zo nan suna nan cikin ƙoshin lafiya, Kabiru, kuma suna nan suna addu'o'i, suna nan suna ɗawafi wa mai girma gwamna. Kuma 'yan Allah da addu'o'insu Allah zai karɓe su, kuma Allah ya karɓe su. Allah zai kare gwamna, ya kare mutuncin shi. Kabiru, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gida a tarayyar Najeriya.